Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bugun Zuciya na marubuciya Fadila Lamiɗo, wanda yake zuwar muku daga tashar Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ita ko Ma'u abin duniya ya ishe ta, ta rasa dalilin damuwarta. Haka nan take jin ta ƙosa ta san wane hali Jamal ke ciki, tare da tsananin son ganinsa. Me yasa nake jin haka? Ma'u ta tambayi kanta. Me yasa na damu da rashin jinsa? Hakan na nufin ina son Jamal kenan? Girgiza kai ta yi tare da faɗin ba son shi nake ba, jimaminsa kawai nake a matsayinsa na ɗan uwan musulmi kuma aminin Yaya Usman. Amma me yasa yanzu na bar tunanin Dini ko haɗuwa da shi bana fata? A yanzun Jamal kawai idona ke son gani. Tana cikin wannan halin ta ji hayaniyar mutane a falon, cikin sauri ta fito. Wata dattijuwar mata ce tare da wata yarinya budurwa za ta kai sa'ar Nafisa. Daidai lokacin da ta shigo falon ta ji matar na faɗin, Allah ya bayyana shi. Rintse idonta ta yi tare da faɗin na shiga uku. Ganin inda Ma'u ta rintse ido ya sa Momi ta washe fuska tare da faɗin, wannan ita ce Asma'u matar Jamal, tunda aka yi biki ba ku haɗu ba, shi kuma bai kawo miki ita ba. Wani irin kallo matar ta wa Ma'u, muryar Momi ta ji tana faɗin, Asma'u, wannan ita ce abokiyar zamana. Sannan ta sake nuna budurwar da ke kusa da ita ta ce, wannan kuma ƙanwar Jamal ce. Haka nan Ma'u ta ji kwata-kwata ba su mata ba, tunda ta zo gidan ba ta taɓa ganin su ba sai yau. Gefe ta nufi zama, cikin sauri Momi ta miƙe ta ja ta ɗaki, don ba ta son ta fahimci halin da ake ciki. Kallon Momi kawai take amma ta san dole akwai abin da ya faru. Ta kula ita kaɗai ce ba a son ta sani. Hawaye ne suka zubo mata, ta sa hannunta ta share sannan ta kalli hawayenta da ke hannunta ta ce, sai yaushe zan daina kuka? Sai yaushe hankalina zai kwanta? Wata zuciyar ce ta ce sai ranar da Jamal ya dawo, idan kuma mutuwa ya yi fa? Cikin sauri ta girgiza kai tare da fashewa da kuka, tana kukan take faɗin Allah kar ka nufe ni da ganin wannan rana. Ina son na sake ganin Jamal a idona. Ina son na sake jin muryarsa tare da ƙamshin turarensa. Daidai Momi ta yi ma Hajiya Asabe rakiya, tana shigowa ta ji sautin kukan Asma'u. A guje ta ƙarasa ta kalli Asma'u tare da faɗin meye kuma? Cikin kuka ta ce Momi, idan wani abu ya same shi ne ki gaya min. Shiru Momi ta yi na wani lokaci, zuwa can ta ce kin ga, ki kwantar da hankalinki. Idan Allah ya yarda lafiya ƙalau zai dawo. Kallon Momi kawai ta yi a cikin zuciyarta tunani take kala-kala. Cikin dare kwata-kwata ta kasa bacci, burinta kawai ta san wane hali yake ciki. Tashi ta yi ta zauna, sai lokacin ta kula Momi ma ba ta ɗakin. Miƙewa ta yi ta nufi falo. Wannan lokacin babu tsoro ko fargaba a zuciyarta. Momi ta gani ita da Nafisa sai cikin sauri ta juya ɗaki, agogo ta kalla ƙarfe 2:08. Ji ta yi ba za ta iya haƙuri ba, dole ta kira Yaya Usman a daren nan. Wataƙila ba zai ɓoye mata ba. Tana danna namba aka ɗauka kamar daman jira ake. Asma'u, ta ji Yaya Usman ya faɗa. Cikin dakusasshiyar muryarta ta amsa. Shiru ya kamar ruwa ya ci shi, zuwa can ya ce Asma'u, me kike yi har yanzu baki yi bacci ba? Me kike yi har yanzu baki yi bacci ba? Kuka ne ya kuɓuce mata, cikin kukan ta ce ba komai. Shiru ya sake yi, sarai ya gane kuka take. Don haka ya rasa me zai ce mata. Ita ma rasa ta inda za ta fara ta yi. Zuwa can Yaya Usman ya ce duba Asma'u, ki kwanta ki yi bacci, da safe zan kira ki. Haka ta haƙura ba don ranta ya so ba. Alwala ta je ta yi sannan ta zo ta tada sallah. Tana yi ƙwalla na sauka a idonta. Har aka kira sallah asuba tana zaune, bayan ta idar da sallah ta sake kiran lambar Yaya Usman tare da alwashin za ta cire kunya ta tambaye shi Jamal. Yana ɗauka ya ce Asma'u, kin yi bacci kuwa? Rasa abin cewa ta yi tare da rikicewa. Shiru na wani lokaci sannan Yaya Usman ya ce menene ke damun ki? Tsintar kanta ta yi da faɗin babu komai, ina son ne na yi magana da Anty Fa'iza. To ina zuwa. Ya faɗa sannan ya kashe wayar. Ba a ɗauki lokaci ba kiran Yaya ya shigo, cikin sauri ta ɗauka. Gaisawa suka yi a gajarce sannan Ma'u ta fara kuka. Shiru Fa'iza ta yi tana sauraron ta. Domin ko ta buɗe baki bata san me za ta ce ba. Zuwa can Ma'u ta tsagaita da kukan sannan ta ce Anty Fa'iza, meye nufin ku ne na ɓoye min halin da ake ciki? Saboda me za a ɓoye min? Idan wani abu ne ya same shi ku gaya min. Ƙara tsananta kukanta ta yi amma A hakan ta ce, "Anty, ko ya mutu ne?" Muryar Usman ta ji yana faɗin, "Ke, bai mutu ba, yana nan da ransa, menene kike yi haka? Tun dare kike faman koke-koke, ku daman mata haka kuke, duk ku bi ku dama wa mutane lissafi. Yanzun ki bari yau zan shigo." Babu laifi ta ɗan samu nutsuwa, sai dai yau ta lura gidan ya fi yau ko abin kari ba a ɗaura ba domin babu masu ci. Da misalin ƙarfe 2 Usman ya iso. Asma'u na zaune idonta duk sun koɗe sun yi sintim. Nafisa ta shigo ta ce ta zo Daddy na kira. A falon ta sami Yaya Usman da Alhaji Bashir. Momi ma na zaune a gefe. Ƙarasawa ta yi ta zauna a ƙasa cikin dasasshiyar muryarta ta gaida su. Fuskar Daddy a cunkushe ya kira sunanta sannan ya ci gaba da akwai abin da ban so ki sani, amma ba yanda zan yi, ya zama dole ki sani domin abin ya wuce tunanina. Tun da Jamal ya tafi yau wata 3 kenan babu labari. Tun bayan tafiyan shi da wata 1 bai sake kiran kowa ba, kuma ko an kira ba a samun shi. Wannan dalili ya sa muka fara tsorata, kuma tun daga lokacin muke zuwa ofishinsu. Sai dai su ma kansu ba su da wani labari a kansu. Kullum haƙuri suke ba mu tare da nuna mana suna kan neman inda suke ne. Amma yanzu mun yanke shawara Usman da Shamsuddin za su bi bayansa. Tun kafin Daddy ya ƙarasa Ma'u ta fashe da kuka, sai yanzu ne take jin son Jamal mai tsanani a zuciyarta. Fuskar shi ta hango a idonta tare da dogon hancinsa. Baya murmushi amma duk sanda ya yi abin sha'awa ne. Cikin kuka tare da jan majina ta ce, "Daddy, zan bi su." Kafin Daddy ya yi magana Dini ya shigo cikin shirin tafiya tare da wata jaka rataye a bayansa. Wani kallo Dini ya watsa mata sannan ya ɗauke kanshi. Cikin tausayawa Daddy ya kalli Ma'u sannan ya ce, "Ki kwantar da hankalinsu Asma'u, ke mace ce, babu abin da za ki iya illa ki ƙara musu aiki. Zamanki a gida shi ya fi, ki zauna ki yi wa mijinki addu'a." Kuka ta ƙara fashewa da shi. Usman ya cire taguminsa ya ce, "Ke, kar ki kawo mana hauka. Ya za ki tasa mutane a gaba ki ta mana kuka? Me amfanin kukan?" Tsagaitawa ta yi da kukan tare da toshe bakin. Ci gaba Usman ya yi da faɗa har sai da Daddy ya ce, "Ya isa haka Usman, ka mata a hankali, ka san mata da miji sai Allah." Wani haushi ne ya sake kama jikin shi, ya ji ya yi sanyi a ranshi ya ce, wannan kukan da Asma'u ke yi na me? Anya babu soyayyar Jamal a zuciyarta? Dan ya ga ko kallon inda yake bata yi ba. Ji yayi kamar ya ce ba za shi ba, ya zauna ya ga iya gudun ruwanta, amma ba zai iya ba, saboda a yanzun yana ganin Momi ne tamkar umminsa, don haka ba zai zauna ba a gidan ba bayan yana ganin hankalinta a tashe. Shi kuwa Usman sosai Asma'u take ba shi mamaki, wai ita da take iƙirarin za ta kashe Jamal sai ga ta wujiga-wujiga tana kukan rashin sa. Ƙara kallon ta ya ga idonta duk sun kumbura. Juyawa Usman yayi ya kalli Daddy ya ce, "Daddy, ni zan wuce, ba sai na tafi da wani ba. Ni kaɗai ma zan iya." "A'a Usman, zan fi son ku tafi ku biyun zai fi." Ba yadda Usman ya iya, dole ta sa zai tafi da Dini ba don ransa ya so ba. Ko da suka miƙe suna sallama Ma'u kuka kawai take. Bayan fitar su Momi ta yi ta lallashin Ma'u tare da nuna mata ta rage damuwa kar ya jawo mata ciwo. Bayan tafiyansu da kwana 2 Usman ya yi wa Daddy waya amma bata san abin da suka tattauna ba, don haka da daddare ta ce wa Momi a bata lambar da Yaya Usman ya kira da shi. Momi bata mata musu ba, da kanta ta sa mata namba ɗin. A cikin daren Ma'u ta kira lambar, sai dai Usman na jin muryarta ya kashe. Washe gari duk suna zaune a falo, kowa babu bakin magana. Zuwa wannan lokacin kuka ya daina zuwa wa Ma'u, sai dai kukan zuciya. Wani irin zafi take ji a ƙirjinta. Ji take kamar ta yi tsuntsuwa ta ganta a gaban Jamal. Idan ma mutuwa ne ta ɗauke su tare. Miƙewa ta yi ta fita daga falon, Momi da Nafisa ne suka bi ta da kallo. An kwashi kusan minti 15 Ma'u ba ta dawo ba, da haka Momi ta kalli ƙofar ta ce, "Nafisa, dubo min Asma'u ki gani, waje ta zauna?" Da sauri Nafisa ta fita, zuwa can ta dawo ta ce, "Momi, ba fa ta waje." "Ba ta waje? Amma nan na ga ta yi. Ko ta dawo ne ta wuce ne ban kula ba, duba ciki." Dawowa Nafisa ta ce, "Momi, sai dai ko toilet ta shiga amma ba ta ɗaki." Zama suka yi suna jiran fitowar ta har aka kwashe minti 30. Don haka Momi ta miƙe gaba ɗaya fat ɗin sai da ta duba toilet ɗin amma babu Ma'u, da haka ta fito a firgice tana faɗin, "Nafisa, Asma'u fa ba ta gidan nan." Gaba ɗayansu waje suka nufa, suna isa gurin mai gadi suka haɗa baki wajen faɗin, "Asma'u ta fita ne?" Girgiza kai mai gadin ya tare da ajiye rediyon shi a gefe sannan ya ce, "Tun fitar Alhaji nake zaune gurin nan ban ga fitan kowa ba."
Shiru Momi ta zuwa can ta ce, "Anya baba, ko dai bacci ya ɗebe ka ta wuce baka ganta ba?" Girgiza kai ya tare da faɗin, "Ido na biyu Hajiya, babu wanda ya wuce." Cikin sauri Momi ta nufi fat ɗin Jamal, Nafisa na bin ta a baya. Tun kafin ta ƙarasa ta hango alamar ƙofar a buɗe take. Da saurinta ta shiga cikin falon, babu kowa. Don haka kai tsaye ta nufi ɗakin Ma'u. Sai dai abin da ya bata mamaki, Ma'u bata ɗakin. Don haka a ruɗe Momi ta fito tana faɗin, "Na gaya muku Asma'u bata gidan nan." Har Momi ta kama ƙofa za ta fita, wata zuciyar ta ce, "Baki duba ɗakin Jamal ba." Da sauri ta juya har tana haɗawa da gudu. Nafisa ma ba a bar ta a baya ba. Suna shiga ɗaki suka hango Ma'u kwance a kan gadon Jamal. Bacci take. Bacci take, idonta duk shaidar hawaye ya bushe, hannunta ɗaya ɗauke da glass ɗin Jamal, yayin da ɗayan yake riƙe da jaridarsa. Ƙara matsawa Momi ta har bakin gadon ta ƙura wa Ma'u ido, bacci take sosai. Hannuwan Ma'u ta sake kallo, take ta ji ƙwalla ta cika mata ido domin ita kanta hango Jamal ta yi zaune sanye da gilashinsa, hannun shi ɗauke da jarida kamar yadda ya saba. Kuka ne ya kuɓuce mata, cikin sauri ta sa hannayenta ta toshe bakinta don kar ta tashi Ma'u. Nafisa ma kuka take tare da bin ɗakin da kallo. A hankali Momi ta ce, "Allah ina roƙonka don tsarin mulkinka ka dawo da Jamaluddin gurin iyalansa, muna tsananin buƙatarsa." Haka Momi ta yi ta addu'o'i mai kama da sambatu, daga ƙarshe ta jawo wa Ma'u ƙofar suka fita. Sai yamma ligis Ma'u ta shigo, babu wanda ya ce mata ƙala, har ta nemi guri ta zauna. Zuwa can Momi ta kalle ta ta ce, "Kin yi sallah?" "Eh" kawai ta ce, sannan ta sa kanta a ƙasa. Abinci Nafisa ta ɗauko ta ajiye a gaban Ma'u, sannan ta zauna ta ce, "Mu ci." Wani haushi ne ya kama Ma'u, don haka ta sa hannu ta ture abincin tare da faɗin, "Ban ci." Momi ce ta kalle sannan ta ce, "Wane irin ba kya ci? Ina kula da ke, yau kusan kwana nawa ba kya cin abinci. Kina nufin rayuwa za ta yiwu a haka?" Kamar mai shirin kuka ta ce, "Momi, ko na ci a wuya yake tsaya min, wallahi baya wucewa." "Haka nan za ki daure Asma'u. Ni kaina idan ina cin abinci ji nake kamar ina cin magani." "Momi, wallahi ba zan iya ba. Yanzu ma ƙirjina zafi yake mun, ji nake kamar numfashina zai ɗauke." "Kin ga Asma'u, ki rage tunani, kar ki jawo wa kanki ciwo." Washe gari da safe Ma'u ta ji wayarta na ƙara, tana dubawa ta ga Abba ne. Duk da tana cikin wani hali sai da ta ji farin ciki, dan ta daɗe tana son kiran Abba da Mama, tsoro ne yake hana ta. Cikin siririyar muryarta ta yi sallama, Abba ya amsa, sannan ta gaida shi, ya amsa babu yabo babu fallasa. Nasiha ya shiga mata tare da nuna mata komai muƙaddari ne daga Allah, kuma babu wanda ya isa ya canza yin Allah. Wannan magana ta Abba ya ƙara tayar wa Ma'u hankali, sai take ganin kamar Jamal ya mutu ne. Da haka ta ƙara rikicewa da kuka tare da faɗin, "Abba ya mutu ne?" "A'a, wa ya ce miki ya mutu?" "To Abba, na ji kana min nasiha ne." Jim ya yi zuwa can ya ce, "Yanzu Asma'u, sai Jamal ya mutu zan miki nasiha? To yanzu wannan kukan da kike yi me ya amfaninsa? Kin fi iyayensa son sa ne? An ce ba kya cin abinci, rashin cin abinci shine zai dawo da shi? Ki nutsu ki mai addu'a, shi ya fi buƙata a yanzu. Kuka da rashin cin abinci ba zai yi magani ba." Irin wannan nasiha Dadi ya yi ta mata har ta sarara da kukan. Sannan ya ba Momi wayar, ita ma nasiha ta yi ta mata, daga ƙarshe suka yi sallama. Ma'u ba ta daina zuwa ɗakin Jamal ba, kullum can take baccin rana, domin da dare ba ta iya bacci a ɗakin nasa ma. Wani abunsa take ɗauka ta rungume, bacci ne yake ɗaukar ta ba tare da sanin lokacin ba. Somali. Tun da Usman da Dini suka taho magana ba ta haɗa su, ko kallon juna ba sa yi. Yau kwanan su 2 a garin. Gida ɗaya suke kwana, kowa da ɓangaren shi. Haka nan Usman ya ji bai yarda da Dini ba, don haka yake ƙulle ɗakin da yake. Shi ko Dini ya rasa wace hanya zai bi don ya ga Jamal, don yana son ya gan shi kafin kowa ya gan shi. Ranar da suka cika kwana 3 a garin, Dini zaune wani soja ya shigo ya ce, "Oga ya ce ka fita idan ka shirya, idan baka shirya ba zai wuce." Tashi ya cikin sauri domin a ganin shi ya fi kowa son ganin Jamal, don haka duk wulaƙancin da Usman zai mishi zai jure. A mota ɗaya suka tafi. Wani ƙaton waje ya ga an shiga wanda ya yi ma Dini kama da gidan sojoji. Suna tsayawa Usman ya fito. Ya fara tafiya cikin hanzari irin nasu na sojoji. Ko ina ka kalla sojoji ne ke shawagi. Gadan-gadan Usman ya nufi shiga, cikin sauri sojojin da ke wajen suka dakatar da shi. Hannu ya sa ya ciro ID card ɗin shi ya nuna musu, cikin sauri suka sara mai tare da ko waiwaye Usman bai yi ba ya shige. Dini ko ba su bar shi wucewa ba, don haka ya cika kamar zai fashe.
Wani guri Dini ya nufa ya zauna, abin duniya ya dame shi, yana kallon yadda sojojin ke kaiwa suna dawowa. Dan zaman shi gurin ya fahimci suna girmama manyan su ko da kuwa sun wuce su a shekaru. Dan ko Usman da suka sara masa da yawa daga ciki sun girme shi. Wani tunani ne ya faɗo masa a cikin ranshi. Wai shi yana ina ne lokacin da waɗannan 'yan fici-ficin yaran suka yi karatu? Me nake yi a gida har waɗannan da aka haife su a bayana suka zama wani abu? Ni ina zaune. Yanzu gashi ina kallo aka bar wancan mai kama da lagwanin ya wuce. Ni aka hana ni. Duk su Ummi ne suka ja min, gaskiyar Momi ne. Su Ummi ba su ɗaura ni a hanya mai kyau ba. Tunawa yayi da malamin da Ummi ta turo masa, shi ma dukka ba zai wuce 20 amma gashi har ina kiran shi malam. Karatu a bakin shi kamar me? Shiru yayi na ɗan wani lokaci, zuwa can ya ce, yanzu idan na ce zan yi karatu ta ina zan fara? Ko sakandare ban gama ba, ta ya zan zama kamar waɗancan? Hawaye ya ji yana zubo mai, haƙiƙa su Ummi ba su mai adalci ba, kusan ma su suka kashe mai rayuwa. A yanzun ya fahimci ilimi shine gaba. Yanzun gashi yana da lafiya, yana da ƙarfi, amma ya zama ɗan kallo. Share hawaye yake yana yi yana basarwa don kar wani ya fahimci halin da yake ciki. Sai da Usman ya kwashe kusan awa 2 sannan suka fito. Su da yawa ya gani yayin da wani ya taho da gudu ya buɗe musu mota suka shiga. Ita kanta motar da ka ganta sai ka tsorata domin fentin ta kalar kakinsu. Yana kallon motar ta tashi yayin da wasu motocin suka rufa musu baya. Shi ko Dini yana nan zaune a gurin, babu wanda ya sake bi ta kansa. Misalin ƙarfe 9:30 da minti 8 sanyin gurin ya fara damunsa. Zuciyar shi babu daɗi, wani irin raɗaɗi yake ji a zuciyar shi. Nisawa ya zuwa can ya ji wayarsa ta yi ƙara. Dadi ne. Bayan sun gaisa ya tambayi halin da ake ciki. Bai ji kunyar cewa babu abin da ya sani ba. Kwashe duk halin da ake ciki ya gaya wa Dadi. Jim Dadi ya ce, to bari na kira Usman ɗin ya kai ka masauki, idan babu dama ma kai ka dawo gida. Ba su fi minti 5 da ajiye waya ba wani ya zo ya ce wa Dini ya taso ya kai sa gida. Tun daga ranar bai sake saka Usman a idon shi ba har tsawon sati 2. Amma idan sun yi waya da Dadi yana ce masa yanzu suka gama waya da Usman kuma babu wani labari. Ranar da suka cika sati 2 da ranar Dini na zaune yana tunanin Ma'u a harabar gida. Ganin ta yi a cikin idonsa rannan da ya fara saka ta a idanun shi. Tsugunawa ta har ƙasa ta ce, ina wuni yaya Shamsuddin. Tun lokacin ya shiga ta shiga ransa. Da haka yake mata bakam ta gama budurinta a kan shi, kuma lokacin ne ta gama shiga zuciyar shi. Murmushi ya sake yi tare da faɗin, Asma'u yarinya ce mai shiga zuciya. Ina ma farin cikin da muka samu a farkon haɗuwarmu ya ɗaure har yanzu. Duk da na ga Asma'u na ƙoƙarin tura son Jamal a cikin zuciyarta, kamar yadda ni ma nake yi a yanzu. Amma a zahiri ba na son Jamal, na tsane sa, ban taɓa jin na tsani wani ba kamar yadda na tsane sa. Na sani malam ya gaya min cewa babu kyau gaba, amma na kasa cire ƙiyayyar Jamal a cikin zuciyata. Cire ƙiyayyarsa ko na nufin na bar masa Asma'u, ni kuma ba zan iya ba. Na daɗe ina dama furata, ba zan yarda haka nan wani ya shanye min ba. Ƙarar motocin da ya ji ne ya tsayar mai da tunaninsa. Usman ya gani ya sauko daga mota duk ya yi furfuru ya fita hankalinsa. Suna sauke suka juya suka fita daga gidan. Fat ɗin shi ya shige ba tare da ya kalli inda Dini yake ba. Tashi Dini ya bi shi yana taɓa ƙofar ya ji ta a kulle, don haka ya koma gefen shi ya zauna, zuciyar cike da tunani barkatai. Washe gari ƙarfe 7 na safe Dadi ya kira Dini, cikin sanyin jiki suka gaisa da Dadi sannan ya ce, Shamsuddin, ya kamata mu haƙura haka, don a tunanina Jamal baya raye. Duk inda ake tunanin ganin su an je babu shi, amma an samu gawar wasu daga cikinsu, shi ma Jamal ɗin an samu jakarsa tare da wayoyinsa amma shi babu shi. Cikin kuka Dadi ya ƙarasa maganar, shi ko Dini ya rasa abin da yake ji, ya yi farin ciki ne ko baƙin ciki bai sani ba. Dadi ne ya ci gaba da cewa, ka haɗa kayanka yau za ka dawo. Usman ya ce akwai abin da zai yi, ba yanzun zai dawo ba. Ko da suka ajiye waya Dini cewa ai daman na san Asma'u tawa ce. Dini bai sake ganin Usman ba sai a filin jirgin sama. Gani yayi ya rame idon shi jawur kamar garwashi. Jakar da ke hannun shi ya miƙa wa Dini ya ce, ka ba wa Dadi jakar Jamal ce. Har jirgin ya tashi Usman na tsaye ya rungume hannu a ƙirji. Abuja. Ko da Dini ya isa gida samun ƙofar gidan ya cike ana ta zuwa wa Dadi jaje. Abban Ma'u ya hango zaune kusa da Dadi. Da aka yi maza ya bi ta baya don baya son ya gan shi a gidan nan. Dadi ko ya ga wucewar Dini, da haka ya tashi ya bi bayansa zuwa can ya fito ɗauke da jakar Jamal a hannun shi, sannan ya kira Abba da Alhaji Bashir suka shiga cikin gida.
Falon ma cike yake da 'yan jaje, ciki har da Momin Usman tare da Anty Fa'iza. Ku ci gaba da kasancewa da Maman Al'amin.